Yanda 'yan bindiga suka kai hari a wani ƙauye da ke jihar Zamfara. Ku saurara daga bakin kansilan da ke wakiltan wannan yankin.
Sun harbe mutum ɗaya kuma sun raunata ɗaya, kuma sun ainihin ƙona shaguna da ainihin gidaje a garin Magamin Diddi. Ko ina sun shiga, tun daga bakin farkon gari har tsakiyar gari, ko ina sun shigo.
Lokacin da suka shigo, kai kana ina?
Ni lokacin gaskiya, saboda wannan matsalolin da suke faruwa, mun samu wani waje mun lafe. A sunana Honorable Bello Hussaini, kamsila mai wakilta Faro Magami a karamar hukumar mulkin Maradun. Na shigo wannan kafa ne domin in ayyana irin abubuwan da suka faru a karamar hukumar mulkin Maradun a garin Magamin Diddi a jiya, wanda 'yan ta'addan daji suka shiga da misalin ƙarfe 11 na dare suka yi ta'addanci, sun harbe mutum ɗaya kuma sun raunata ɗaya, kuma sun ainihin ƙona shaguna da ainihin gidaje a garin Magamin Diddi a jiya da daddare.
Wato in ka ce da daddare, wato daren Lahadi kenan wayewar Litinin ɗin nan.
Eh, daren Lahadi wayewar Litinin ɗin nan, yau wannan daren suka yi wannan abubuwan.
A kiyasi su kai su nawa waɗanda suka shigo garin Magamin?
To a gaskiya dai sun zo da yawa, dan zan iya ce maka sun zo sama da mutum 100, wanda su kansu 'yan sa kan sun tare su, to da suka ga abin ya haikarin su, dole suka ƙyale su, suka yi ta rayuwarsu, su ma suka lahi domin gudun su ma za su iya hallaka su, saboda rashin jami'an tsaro a garin duk shi ya ƙara haifar da wannan abubuwan.
Waɗanne irin makamai ne suke ɗauke da su?
Wallahi suna da makamai ƙira AK-47, bindigogi, babu irin bindigogin da ba su da su.
Ƙasa suka zo ko bisa motoci ko bisa babura?
Sun zo bisa babura ne.
Suka shigo garin na Magamin Diddi, ina suka dosa kai tsaye?
Eh, da suka zo garin Magami babu inda ba su shiga ba. Ko ina sun shiga, tun daga bakin farkon gari har tsakiyar gari, ko ina sun shigo.
Lokacin da suka shigo, kai kana ina?
Ni lokacin gaskiya, saboda wannan matsalolin da suke faruwa, mun samu wani waje mun lafe domin gudun mu kusan mu ne ake farkon tage shahi wannan matsalar da take faruwa.
To kai ina ka samu labarin zuwan nasu?
Na samu labarin sun irin kone-konen da muka ga sun yi, da kuma bayan kura ta lafa sai suka zo, muka zo muna dudduba cewa wa suka ji rauni, wa suka hallaka, wanda muka duba cikin ikon Allah sun dai kashe mutum ɗaya kuma sun harbe mutum ɗaya wanda bai mutu ba.
Ya za ka kwatanta girman ɓarnar da kake cewa sun yi?
Gaskiya abu ne sun yi mai yawa gaskiya, wanda ba zan iya kamantawa da cewa zai kai kimanin kuɗi kaza ba ko kuma kaza, amma dai sun yi barna mai yawa.
Kamar da mi da mine ne suka ƙona?
Akwai shaguna da dama, akwai gidaje, wanda da daddaren muka ɗauki waya muka kira shi wani Sanusi Ahmad Dosara, wanda ya yi duk yadda zai yi domin a ganin cewa an kawo sojoji sun kawo ɗauki wurin nan. To dai hakan bata cimma ruwa ba, wanda ko da suka zo a su ainihin barayin sun kauce, sun yi abin da za su yi sun kauce.
Kamar mintuna nawa suka kwashe suna ainihin wannan aika aika cikin garin?
Gaskiya tun da misalin sha har misalin ƙarfe 3 da dare, saboda matsalar da aka samu sai network din yayi yanki ne a garin. To duk wanda zaka kira shi ba za ka same shi ba, saboda ba duk wanda zai kira ka kuma ba za ta shigo ba saboda ba network.
Kwana nawa ko kuma in ce tsawon wani lokaci aka ɗauka barayin daji ba su shigo garin Magami ba sai wannan lokacin?
A gaskiya ko sati 2 da ya gabata sun shigo, ba ɗau wani lokaci ba, saboda rashin jami'an tsaro da muke fama da shi wannan yanki, wanda wannan yanki Allah ya taimake mu aka samu jami'an tsaro tun daga bakin duk wasu yankuna da ka sani na yamma ga garin Magami, insha Allahu za su samu sauƙi. Amma rashin wannan jami'an tsaron za a ga sun yi ta kafa ko ina sun zo suna yin ta'addanci.
Ba wani misali ba bayanin da kuka samu na watakila ko an raunata ko an hallaka wani daga cikin su barayin dajin?
Eh, ba za a rasa raunata wasu ba, amma dai kaga tunda abu ne wanda su yan sa kai ko da abun ya zo ya yi karhin su, to kaga ba za a yi takamaiman cewa sun halaka mutum kaza ko kuma sun harbe mutum kaza ba, amma dai tabbas su yan sa kan nan sun yi iyaka ƙoƙarin su.
Me hukumomin tsaro suke cewa game da wannan sabon hari da aka kai a garin Magami?
To kawo yanzu dai babu wani abin da ya kamata a yi wanda ya wuce shi mai girma ciyaman wanda abin da ya yi.
Ka ce an raunata wani, a halin yanzu yana ina?
Eh, wanda aka raunata yanzu shi yana asibiti, yana wannan yana samu.
Wani asibiti?
Eh, a asibitin Maradun.
DC.